Fa'ida ta gaba, a ce maka kana da mata, ka ce bana da mata, kuma alhali kana da ita, to me kake nufi? Sai malam ya ce in ka ce bana da mata, ko ka ce aka ce kana da, are you married, sai ka ce single. Ba ga kuke in kuna cika fom ba? Sai ka ce single kuma kana da mata. Are you married? Sai ka ce nil, ka sa kai cancel. Yanwi bihil kadhib, kai niyyar kai ƙarya ne. Kun fahimta? To ƙaryarka ta yi amma saki bai yi ba. Kana da alhakin ƙaryarka amma sakinka kuma bai yi ba. Me yasa? Saboda ba kai amfani da kalmar saki ba. Ka ce a'a ne, ko ka ce bana da mata, ko ka ce ban yi aure ba. Kuna fahimta ko? Sai zama alhakin ƙarya ne a kanka amma aurenka bai mutu ba. Amma aka ce kana da mata, ka ce na sake ta ai, a to ta saku. Ka yi amfani da kalmar saki. Kuna fahimta ta? Ai na sake ta ai. Tun yaushe? Ba ruwanka, kai dai na sake ta. To shikenan ta saku. Kun fahimci wannan ko? Kowa ya gane wannan bambancin? Yawwa, don haka wadda ta yi tambayar nan ita ma yanzu ta ji bambancin. Idan dai cewa yi bana da mata, to bata saku ba. Amma in cewa yi na sake ta, to ta saku. Yanzu abin da ya shafe ki ke yanzu, in dai ke ce aka yi wa haka, to ki je ki samu alkali. Kar ki ce yanzu ki tattara kayan ki ki ce Malam Mansur ya raba miki aure. Ki je ki samu alkali. In an yi haka, ki gaya masa ku je ku samu alkali. Alkali zai san abin da zai yi bincike, saboda ni tun da ba bincike zan yi ba, sai ya kira matar da mijin a yi bincike kafin shi ya ce aure ya mutu. Ana fahimta? Duk wanda suka ji wani karatu a yau ya bi kansu, kar su bugo mini waya, su je wajen alkali. Kun ji da kyau? Yawwa, saboda yau za mu kashe aure da yawa. Allah ya kyauta.